Allah. Ran ɗan adam mai imani guda ɗaya a wurin Allah ya fi ɗakin Ka'aba daraja. Mumini guda ɗaya, wallahi azim, darajarsa ta fi ɗakin Ka'aba. Yanzu mun yi sallar magariba, ina muka kalla muka yi? Ka'aba. To wannan Ka'aba da muke kallo, da kowa yake shauƙin ya je gindinta, bawan Allah ɗaya a cikin nan masallacin ƙwaya ɗaya ransa ya fi Ka'aba a wurin Allah. Kuma na sha faɗa bisa ga experience cewa in dai za a yi aiki da database na NIN da SIM registration, I still insist, babu wani barna da za a yi na tsaro da ba a san waye ba ko ba a san ina yake ba in ba a san shi wane ne ba. Na sha faɗa ba once ba, shekara 5 ina maimaita maganar nan. Kuma na sha rubuta takarda na tura wa jami'an tsaro, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, Allah ne shaida. Aikinmu duka da muka yi bai shafi tsaro ba, amma dai mun tabbatar da mun yi providing database. Database da muka yi don a taimaka tsaro, zuwa ran da muka kammala aiki muka tafi, na bar sama da mutum miliyan 100 a Najeriya da na musu rijista a database. Kuma mutum miliyan 61 ni na yi shi gaba ɗaya a cikin ƙasa da shekara 3. Kuma a shekara 13 mutum miliyan 39 na samu, amma sanda ne a cibin sama da mutum miliyan 61. Me duka manufar? Don a samar wa masu tsaro wani irin platform da za su yi aiki da shi wajen magance wannan. Ana sace Sarkin Gobir, ba da labari. Bidiyonsa ne na dawo gida yara ke nuna min, wallahi na ma gagara gani. Kawai na ga rigarsa da jini na gagara. Abinda ne na farko shine da gaggawa na mutane biyu da na san suna harkar tsaro, na ba su shawari cewa ina ga in an yi kaza da kaza da kaza, ba sai na bayyana ba, saboda al'amari na security ba kawai na ke faɗa ba. Ina da yaƙinin ko ba a san suwa suka yi ba, to tabbas za a san ina ne location ɗinsu. In ku aka sani, to da ikon Allah za a iya zuwa a kama su, ko da ba san suwaye ba, kuma ko da da wayarsa suke aiki. Kuma wannan mun sha yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, a takai a rubuce na yi hana gaji. Allah ta'ala shine shaida. Abinda aka yi don Allah, Allah ɗin ya sani. Akan a samar da SIM and NIN registration, an yi barazana ga rayuwata, wallahi ba zai irgu ba. Wallahi akan kada a yi nace sai an yi. Ai a February 2020 akwai wanda har rediyon BBC shiga ya yi barazana wa raina, ko na fasa ko in daina. Na fasa? Ba a fasa ba, kuma an yi. Wannan harkar don a samar wa Najeriya, Allah ya sani, wallahi al'azim hatta rayuwata na haƙura da ta a lokacin. Wallahi na haƙura. Don ina to hatsarin shine ga abinci an samar, masu cin abincin sun ƙi ci. Wannan yana damuna kullum a zuciyata, kuma ba yau abin ya fara ko jiya ko shekara ɗaya ba, ya faru shekaru da dama, kuma ina faɗa Allah shi ne shaida. It's really, really most unfortunate. Ina da yaƙinin har a yanzu in za a yi leveraging wannan database ɗin, waɗannan matsalolin in dai masu laifi ne, ina da tabbacin kashi 97 cikin 100 ba za su sha ba. Insha Allahu ta'ala. Muna ƙara aiki da dama, muna tunatarwa cewa a yi aiki da shi. Waɗanda kuma suke filin daga, 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro, talakawa, talakawa, a yi ƙoƙari ya zama albashinsu da allowances na isa gare su. Yana da matuƙar muhimmanci. Kuma a kyautata aiki na tsaro ta inda zai zama duk wanda yake filin daga yana da tabbacin idan ya rasu iyalansa ba za su lalace ba. Yana da matuƙar muhimmanci, saboda in ba encouragement ga wanda suke field, za a ci gaba da samun matsala. Jami'an tsaro muna addu'a Allah ta'ala ya taimake su, ya ba su nasarar magance waɗannan matsaloli na insecurity. Dukkan wata matsala Allah ya ba su ikon magancewa. A cikinsu idan akwai gura gurbi da suke jin daɗin abin da ke faruwa ko da shi suke ƙoshi, to Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya bayyana su, ya tona asirinsu don ƙasa ta zauna lafiya.